Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa. Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Bismillahi wanda shine ya kage halittun kasuwa da gida. Ya yi umarni a yi masa bauta, kan haka za ya ba da gida. Wanda ko ya ƙi sai ya ɗau zunubi mai nauyin da za ya karya gada. Ma'ana dai wanda ke shirka ya haɗa shi da wanda bai da kuda.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Nai salatin sayyidul bashari ɗan Aminatu annabin rahama. Daga Abdullah Quraishiyun mai ba da gida na alfarma. Wanda sai an bi shi sau da kafa an so shi a san gidan ni'ima. Na yarda akan Rasulullah araba ni biyar da ingarma.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Allah sa ali baiti Rasulullahi a burkon kowa, da sahabban ɗaha mai nasara masu sa'ar nasu na kaɗuwa, da waɗanda suke tabin su a baya suna wa'azi muna nutsuwa. To kaga maki sahabu Rasulullahi yana cikin makuwa.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Asalin waƙar zaman sallah da na je taron abokaina. Mun yi nazari akan soyayyar annabi ne masoyana. Sai muka yi magana akan tarbiyya yadda ta samu jin ƙuna. Mun tattauna akan Islam da musulmi ‘yan uwan juna.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Sanda ni da Kabiru Salisu Khamisu Bello muke ta yin taɗi kan tarbiyya ta ‘ya'yanmu da ta ɓaci abun fa ba daɗi. Gashi an raba kan musulminmu ba ibada babu jin daɗi. Ga Yahudu suna ta kai kawo, dole sai Islamu ya faɗi.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
In dai muka gyara tarbiyya komai zai zo cikin sauƙi. Muka gane nufin Yahudawa rushe Islamu ko yaƙi. Sannan a fage na son ɗaha mu bi doka kar mu ce mun ƙi. Don kwa annabi ya yi hani mu ce iyaka don yawan shauƙi.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Duk ɗabi'un nan da ba Islamu ba ne ba mu bar su dai yafi. Mu riƙe suturanmu ta Hausawa ko ina muka je ana tafi. Kar mu rushe shirin iyayenmu har ta kai mu shiga cikin zafi. Duka al'adun Yahudawa rayuwar mu suke makan tafi.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
In dai son ɗaha za mu gwada mu bi umarnin da ya yi da hani. Dukkanin maganar da annabi ya yi tafsiri ce ga Ƙur'ani. Maganarsa da ayyuka da sifa da abin da ya tabbatar ga wani. Su ne hikima hadisansa kuma suke gyara zamani.
Son annabi bai cika kusani sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko Ƙuduri akan manufa.
A fagen bin ɗaha ko kuma so ‘yan uwana dole in haska. Matsayin Allah daban da na annabi, na san kun riƙe da haka. Shi kwa annabi ya ɗaran madukan manzannin Rabbu ba shakka. Har ma da mala'iku da mutane aljannu haɗa mu duka.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Girman matsayi da an faɗi annabi sai a faɗo iyalansa. A cikinsu akwai iyaye, mataye, dangi da ‘ya'yansa. Bayan su sai sahabbansa masu jarumta mayakansa. Sannan sai masu bin su a baya cikin hidima da saƙonsa.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Wannan matsayi ko an buɗe shi ga kowa sai ya same shi. A ta nan ne za a samu waliyan Allah masu ƙaunar shi. Malamanmu da shehunanmu mu daina barin arna su zage shi. Kar mu hau dokin dalala ko ka guluwi ba shi ba tashi.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Matsayinka daban idan ka kyautata soyayya da imani ga Muhammadu wanda shi Allahu ya aiko wanga zamani, kuma shi Allah ya ba saƙo na kitabullahi Ƙur'ani. Ku lazimci maganganunsa da littafinsa ku ƙara mizani.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ko ina kake za ka san rahama in ka riƙe urwatul wusuƙa. Ko ɗarikar mi kake in ka tace aƙida za ka samu tuƙa. In ka cika ƙa'idojin tauhidi kuma kai ta bin haƙƙa. Sunna ta je gidan kowa zawuyoyi makwata liƙa.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
A fage na walittaka ɓangaren Allah ne sai na shaiɗanu. Annabawa su da manzanni sun fi siddiƙai ga mai kaunu. Siddiƙai salihan bayi sun zarce masu imanu. Matsayin ƙarshe musulmi ne daga shi sai dai na shaiɗanu.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Malamanmu da shehunanmu ku tashi mu kare mai Hudaybiya. Alaye har sahabban sahada masu biyo su ‘yan baya. Dan kwashe ɗanin da ya fi korona bala'i ne akan hanya. Jabbirin nan na zamani kita shela yana kiran ‘ya'ya.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ya hallaka yara masu yawa dan ya samu kuɗinsa ɗan nema. Ga hadisan ɗa masu yawa da ya ce wai babu su suma. A Kano yake bani ƙaunarsa tun da ya ƙi Rasulu mai girma. ‘Yan uwana sai mu lura da shi don da ya fita za ya sha ɗima.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ku masu yabo cikin waƙa da kirara Rasulu mai karko. Ku bi sannu a hankali a yaban da kuke yi kakkusha narko. Na ji Hausawa suna ta faɗin kula gyartai karka zo da ciko. Kalmomin duk da ba ɗa'a ga Rasulu Lahi kar mu sako.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Rahama na nan ga wanda yake bin Allah baya kaucewa. Haɗari na nan ga mai zagin asahabu Rasulu ‘yan baiwa. Ko ya ce matsayi na shehinsa ya fi annabi ya zamo wawa. ‘Yan faira ‘yan barin baki harshe ke sa ku zamgawa.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ku ne farko da ya yi ɗan ba da irin ku ya fara yin zagi. Sai ya hau kan malamai magabata ‘yan da'awa yana yagi. Da ya zo kan tabi'ai da sahabban annabi ya cire waigi. Dan ya doshi gidan Rasulullah nan take ya rungumo dagi.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Wanda ya haka in ya tabbata to ya kafurce ma Allahu. Sai ku sare kansa zindiki sunansa ya bar cikin lauhu. Tunda dai mu yanzu mun gane aikinsa yake akan ahu. Gwamnati ta ki hukunta shi zai bi kan titi yana ihu.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ba mai taɓa ɗa yayi nasara ko wane ne cikin alam. Turnukun da ya rusa ‘yan giwa shi ne ya baje gidan malam. Balle kai ɗan ɓarin baki dole sai ka sha wuya malam. Ka rubuta batun da ne ka aje tun da dai na san kana da kalam.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Allah ya sanya fifikonsa ga komai dai kuna kallo. Kai ka san wane ya fi ka ta wajen mabiya da ‘yan kallo. Ko cikin ahali da sahabbansa wasu sun fi wasun suna kyallo. Kai da mai hali irin naka gwara matun can ayo azalo.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
A fage na salatuka Ibrahimiya ne mafi daraja. A cikin littattafai Ƙur'anin Allah ne mafi hujja. Haka ma a mala'iku Jabara'ilu shi ne sahibul araja. A mutanen duniya maganar manzo na ce kawai haja.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Darajarsa daban da irin tamu, Allah shi ne ya zaɓe shi. Fadar Allah ta al'arshi can ne Jibrilu ya kai shi. Don ya karɓi uwar ibadunmu Allah shi ne ya sauke shi. Da hakan na fahimci tauhidi na nuna ilahu na arshi.
Son annabi bai cika ku sani sai an bi faɗarsa sau da kafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Ni ne na rubuta baitoci na karanta don a amfana. Ɗan barki ya ɗan mutan Katsina Sunusi ina taban kwana. Nan zani tsaya cikin waƙar Yafe wa iyayena, ka sani ka sa iyalaina da ma sauran masoyana.
Son Annabi bai cika ku sani, sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
In kana so za ka neman Barkiya TV za ka yo searching Facebook ko tashar YouTube, in ka sa haka za yau macin. Za ka san huɗubar mu ko waƙa wa'azin ciki sai ka yo kacin. Domin wa'azin mu ko waƙa da'awa ce ba a mai launching.
Son Annabi bai cika ku sani, sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Na gode wanda ya ban dama na shigo Islamu mai girma. Nai salatin annabin Allah angon su Khadija sha nema. Ahalinsa da ma sahabbansa masu sa'ar na su kasa zama. Da waɗanda suke tabin su a baya suna wa'azi ga al'umma.
Son Annabi bai cika ku sani, sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Wannan shine ƙarshen waƙar soyayyar Annabi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a wannan namba 080945754 7.
Son Annabi bai cika ku sani, sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa. Son Annabi bai cika ku sani, sai an bi faɗarsa sau da ƙafa, kuma sai an aikata da gaɓoɓi ko ƙuduri akan manufa.
Bismillahi wanda shine ya kage halittun kasuwa da gida. Ya yi umarni a yi masa bauta, kan haka za ya ba da gida. Wanda ko ya ƙi sai ya ɗau zunubi mai nauyin da za ya karya gada. Ma'ana dai wanda ke shirka ya haɗa shi.